Idan kana son ka kira wani wanda ya fita ya je wani wuri da ba a san inda yake ba, kuma ana so ya dawo. Shin wannan na mace ne ko namiji ne, ƙani ne ko yaya ne ko maƙwabci ko aboki, ya fita ba a san inda yake ba, ana son ya dawo gida. Wannan na samu wannan tambayan ne daga wani bawan Allah a YouTube channel ɗinmu ta Alwahda Global Herbal Services. Cewa malam, da Allah ka taimaka mana, ka ba mu wani addu'a da za mu yi wanda idan mutum ya fita ba a san inda yake ba ana son ya dawo gida. To wannan na ga abu ne na amfanin al'umma duka. Don haka za mu ba da amsa a nan, da fatan shi ma zai samu wannan amsa da duk wanda yake da buƙata irin wannan. Zan faɗi fa'idoji guda biyu, idan da dama ma ya kai uku, wanda duk ana yi akan wato idan mutum ya fita ba san inda yake ba, ko ma an san inda yake amma ana son ya dawo abin ya gagara, zai iya yin wannan addu'a. Addu'a ta farko ayan Alƙur'ani ne mai girma. Mun san dai Alƙur'ani mafita ce ga kowace irin damuwa. Yadda ake yi kuwa shine za ka zauna, za ka yi alwala, ka kalli alƙibla lokacin fitowar rana. Ma'ana idan gari ya waye kaɗan kafin rana ya fito. Sai ka fara bayan ka yi alwala za ka buɗe addu'anka da salatin annabi, istighfari da hailala da yabo ga Allah subhanahu wata'ala na abin da ya sawwaƙa. Sai ka fara zikirin wannan aya na cikin suratul Luqman, aya ta wato 16, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya bunayya innaha in takun misqala habbatin min khardalin fatakun fi saharatin aw fis samawati aw fil ardi ya'ati biha Allah. Nan zaka tsaya. In ka yi wato wuridin wannan aya za ka yi ta ƙafa 100, kana mai kallon alƙibla da ƙanƙar da kai da kyakkyawan niyya. Sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, duk inda wani yake, ka kira sunan shi, ya Allah ka dawo da shi gida. Ya Allah ka sa mu ji labarinsa, in ba a ji labarinsa Allah ka juyo da zuciyarsa ya dawo gida. To haka za ka yi ta yi. Ana son a yi ta maimaita wannan addu'an tsawon kwana 3 ko tsawon sati ɗaya, amma an fi son sati guda. Insha Allahu idan ana yin wannan zikiri da wannan niyya, tabbas duk inda mutum yake zai dawo gida. Sai fa'ida na biyu. Fa'ida na biyu shine akwai ita ma ayan Alƙur'ani a cikin suratul Tariq. Ana wuridin wato wannan aya innahu ala raji'ihi laqadir, ana wuridin ta ƙafa 12,000 da niyyan duk inda mutum yake Allah ya dawo da shi, idan ya ɓata ne Allah ta'ala ya bayyana da inda yake. Kai ko sace mutum abu aka yi, ana yin wannan aiki da niyyan Allah ta'ala ya sa a gane kayan, innahu ala rajihi laqadir, ko daba ta fita ta ɓace ko sata ne duk ana yi. Shi kuma ƙafa 12,000 ne. Kuma ana son a yi ta maimaitawa aƙalla shi ma sati ɗaya har zuwa ma sati 3, ya danganta da ganin biyan buƙata. Da fatan kun amfana, Allah ta'ala ya taimake mu. Idan kun ji daɗin wannan shirin, kar ku manta ku following ɗinmu, ku danna mana like kuma ku yi share saboda sauran al'umma su amfana. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.